To masu sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Koro da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3, wadda ke baku dama ku shigo yayin da muke kasancewa da mai zauren kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shirye domin ansa tambayoyinku da kuma ba da fatawa daidan gwargwado. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da shirin. A yanzu ma malam ya kimtsa ya zauna domin mu ɗaura daga inda muka tsaya a makon da ya gabata cikin wannan zaure mai albarka. Kar makalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma kai tsaye za mu sake koma ga malam ɗin domin ya mana matashiya a cikin zauren, kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo kamar yadda aka saba domin yin tambayoyin. Akan makallahu, da me za mu buɗe shirin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu da kuma kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To abinda za mu buɗe shirin da shi shine abin da ya faru cikin wannan sati da yake ƙoƙarin wucewa.
Na'am.
Wato na mutuwar shugaban ƙasa da ya samu kansa cikin waɗanda suke matattu. Ni ba magana zan yi akan Buhari ko akan wani ba. Magana zan yi akan waɗanda suke shugabanci a yanzu. Mutuwa wa'azi ce, kuma Allah da ya yi mutuwa ya yi ta ta zamanto wa'azi ga kowane ɗan adam da yake da rai. Kuma a ɗaiɗaikunmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki kowa ya masa wa'azi da sa'ansa a ɗaiɗaikunmu. Misali yanzu wanda yake shugabancin ƙasa a yanzu, to an masa wa'azi da wanda ya sauka ya bashi guri. Idan malanta kake ji, an ɗauki malami ɗan uwanka an maka wa'azi, kai malami da ɗan uwanka ma ya mutu, kai ma za ka mutu. Idan tsabar kuɗi kake da shi, an ɗauki mamaci mai kuɗi aka yi maka wa'azi da shi, ya fi ka kuɗi. Kuma waɗannan duk sun faru a 'yan kwanakin nan.
Ƙwarai da gaske.
Duk a 'yan kwanakin nan waɗannan abubuwan sun faru. Idan ku talauci kake ji, to kai ma Allah ya ɗauki wani wanda ma ya rasa abin da zai ci ne ya mutu. Yana nuna maka ba za a ƙyale ka ba kenan. Idan tantagaryar iskanci kake ji da tsiya da ayyukan sabo, to an kashe wani wadda ya fi ka iskanci da tsiya da ayyukan sabo don a yi maka wa'azi ka daina. Abin da yasa nake wannan magana ko kuma nake jan hankalin waɗanda suke kan shugabanci, daga gwamna da ɗan majalisa da shugaban ƙasa da duk wani wanda yake da wani muƙami, abin da muke son su gane su fahimta, yanzu wannan mutuwar da aka yi ba irin abubuwan da ba a gani ba akan wanda ya mutu nan. Wasu su faɗi alheri, wasu ba za su faɗi alheri ba, wasu su faɗi makoma, wasu ba za su faɗi makoma ba, wasu su ce sun yafe, wasu su ce ba za su yafe ba. Kowa da irin abin da yake auna shugabancin, wasu kuma su ce da me za a tuna shi. To kai da kake mulki ka kalli me ya jawo ake ta waɗannan maganganu akan wanda ya tafi nan, da shi ya kamata kai wa'azi. Wato ko dai waɗanda suka kallon ba za su yi wannan ba da maganganu da suke faɗi, ko dan an zalunce su ba a ji tausayinsu ba, ba a musu adalci ba. Kuma wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ka'ida ce Ubangiji ya ajiye, ya ce ba zan zalunci kowa ba ga bayina, kowa zan masa sakamako.
Lokacin da bawan Allah ne yake shugabanci, ba irin abubuwan da bamu faɗa ba akan mimbari. Har akwai inda muka ce wallahi Allah ya yi rantsuwa ya ce bi izzati wa jalali, da buwayata da ɗaukakata, ba wanda ya isa ya tsallaka wannan gadar ya shiga aljanna alhali akwai haƙƙin mutum a hannunsa sai an hukunta shi. Mun yi waɗannan irin maganganu da yawa. To amma dai ko an karɓa ko ba a karɓa ba, ko an yi oho, to ga lamarin yadda yake. Abin da nake so in shimfiɗa shi ne daga kan gwamna, ɗan majalisa, shugaban ƙasa, kowa ya yi ƙoƙari ya ga abubuwan da suka ja ma wannan bawan Allah baƙin jini da faɗan wasu maganganu, wanne ɗaya ya kauce ma a ciki, saboda ya samu addu'ar mutane. Domin manzo Allah ya ce antum shuhada'ullah, ku mutane shaiduna ne a bayan ƙasa. Wata gawa ta mutu, annabi ya ce wajabat. Wata gawar ta mutu, ita ma aka ce mata wajabat. Manzo Allah ya ce, aka tambaye shi me yasa yake cewa wajabat, ya ce saboda waccar an yaba mata da alheri, dukkan mutane sun faɗi alheri akan gawar, don haka ya zama wajibi ta shiga aljanna gawar. Waccar gawar kuma mutane sun faffaɗi munanan maganganu na munanan aiki da gawar take aikatawa, don haka ya zama mata wajibi ta shiga wuta. Manhajus Salihin wani littafi ne da ya maganganu ire-iren waɗannan, yake cewa idan bawa ya mutu aka samu yabo na mutanen kirki mafiya yawa suka yaba masa a cikin al'umma, ko da yana wani mummunan aiki a ɓoye, amma a zahiri kyakkyawan aikinsa ya yi ake ta yaba masa, amma yana munanan ayyuka a ɓoye. So Allah ya karɓi shaidar mutane. Ni na wanda na sani wanda yake yin a ɓoye, wanda ku ba ku sani ba kuka yi ta yaba masa, na karɓi yabon ku, na yafe masa na
Allahu akbar, Allahu akbar.
To tausayi a wajen jagora abu ne wanda yake haɗa shi da al'umma kuma ya farin jini a kanta. Kuma komin farin jininka idan za ka gallaza ma al'umma akan shugabancinka, ba za ka karɓu ba a gurin al'umma. So da wannan sifofin annabi ya jagoranci mutane da tausayi, amma ka zo ka hau kan shugabanci kai ta ɗanɗana wa mutane musifa, to wannan babbar matsala ce. Kuma duk waɗannan abubuwa da maganganun da kake gani, wallahi da tausayi ne da rahama suka jagoranci wannan al'amari, da mutane ba hakan suke ba, ba waɗancan maganganun ake yi ba akai. Amma saboda wato kamar tsanani da wahalhalu da abubuwan da aka ji a jiki, shi yasa wasu mutane suke ta wasu maganganu. Kuma duk malamai da suke ta magana, ba za ka iya hana mutum magana ba, tunda Allah ya ce wadda aka zalunce shi yana da damar ya yi magana, yana kuma da damar ya yafe, yana kuma da damar ya bi haƙƙinsa. Wannan ka'ida ce, shi kuma Allah akan haɗe ya shimfiɗa kansa. Shi yasa ya gaya ma waɗanda suke shugabanci ya ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa da ku, shi ku Allah da yake sama da ku sai ya ji tausayin ku. Magana nake ba da wanda ya mutu ba, magana nake da wanda yake kan mulki a yanzu, da shi nake magana. Wanda ya mutu ba ni da abin da zan faɗa akan wanda ya mutu. Saboda annabi ma cewa yi kawai kar kai magana akan wanda ya mutu, fa innahum madaw ila ma qaddamu. Sun tafi zuwa ga abin da suka gabatar. Abin da suka gabatar yanzu haka, abin da ya gabatar yana ganin sa duka. Mai mu'jizatul Qur'ani ya ce in ka shiga kabari duk abin da ka gani zahiri ne, shine haƙiƙa, kuma za ka gani. To wannan ba shi ake magana ba. Amma tunda mutuwa Allah ya sanya ta wa'azi ne, da mai muka wa'azantu da kuma masu sa'o'insa da mai suka wa'azantu waɗanda suke riƙe da ƙasar nan, da azabtar da mutane to ga ƙarshen, da wulaƙanta mutane ga ƙarshen, da gallazawa mutane ga ƙarshen, da ɗorawa mutane harajin da ba shi kenan ba ga ƙarshen.
Dame dame dame, duk abin da ka faɗa ga ƙarshen. So irin wancan abin da ya faru akan wanda ya tafi, irinsa suke son ya faru, ko suna son kyakkyawan yabo. Shi dai Allah da ya halitta mu cewa yayi wa rahmati wasi'at kulla shay, tausayi na inji Allah ya yalwaci komai. Kuma sai annabi ya ce takhallaqu bi akhlaqillah, ku ɗabi'antu da ɗabi'un Allah. Ba za ka zo kai shugabanci ba tausayi ba abin nan, sai ke kashashshiyar zuciya da ita kawai kake jagorancin al'umma. Ba za ka iya rangwantawa ka sake fuka-fukanka na tausayi bayan Allah ya girmama ka. To wannan al'umma za ta fi ka da abin da ba shi kenan ba. Don haka waɗanda suke shugabanci su ɗauki darasi akan abin da ya faru da abin da ake ta faɗi da cece kucen da ake ta yi a yanzu za ta zo wannan lokacin. Akwai buƙatar cewa su ɗabi'antu da ɗabi'ar Ubangiji. In an saba maka ka kyauta, ka ji tausayi. Ba wai in an saba maka ka ɗauki azabtar da mutane ba, ba haka abin yake ba. A wata ayar Ubangiji cewa ya rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Mala'iku suke magana da Ubangiji suka ce ya Ubangijinmu wasi'ta kulla shay'in, ka yalwaci komai ya Allah, ka fi ƙarfin komai, rahmatan wa ilma, da rahama da tausayi da ilimi ka yalwaci kowa. Me yasa shugabanci ba zai ji tausayin talaka ba? Me yasa ba za a kawo ka dubi halin da mutane suke ciki ko a yanzu? Kuma shugabancin nan shi yake ɗanɗana wannan musifar, kuma yana zaune ƙere ne, kuma ya ƙi ya canza. So wallahi ina ba wa masu jagoranci, duk masu mukamai da suke riƙe da rayuwar al'umma, wallahi su kalli wannan mutuwa kuma su kalli abin da suke faɗa, wani irin yabo za su bar mu bayan su, wani irin yabo suke son a yi musu, su kalli wannan don ya isa darasi. Ka gyara ma kanka, ba mai gyara maka sai kai, kabarinka kai kadai ne. Wa wata ayar cewa yayi rabbukum zu rahmatin wasi'a, ubangijin kuma abocin rahama ne da tausayi, mayalwaciyar rahama. Ka gani Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa a wata gurin kuma ya fito da zahirin ma abin da yasa ya turo annabi duniya ya shugabanci. Yace wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka ne? Ban aiko ka ba sai dai ka zamanto rahama akan mutane. Sannan ya faɗa a cikin wata ayar na cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Mun turo muku manzo daga karan kanku, duk abin da zai ba ku wahala yana da nauyi akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne ga mu'minai da bayi. Shi yasa annabi ya zamanto hatta alal hayawani rahama, annabi hatta akan dabbobi rahama ne jagorancinsa. To irin wannan gallazawa da ke ƙasa ƙasa da ɗanɗanawa da gasawa mutane aya a hannu da ko oho da ake ta yi da masu mulki suke, wallahi shi yake jawo musu irin wannan ƙarshen da za a zo a yi ta cece ku ce ana ta a yi rahama ko a yafe ko ba za a yafe ba. Duk wannan abu ne da rahamar ce ta faru, mutane da kansu za su je a jikinsu. Da tausayin aka yi ma al'umma da ba haka lamarin yake ba. Kira ga masu mulki, wallahi ku ɗauki darasi akan wannan abin da ake. Ba fa abin da ba a faɗa, ni dai ba wai Facebook nake hawa ba, amma ko a rediyo da wasu abubuwa haka ina jin wasu abubuwa. Wannan ya ishi kowane mai mulki da shugaban ƙasa da gwamnoni da kowa ya ɗauki darasi akan cewa wannan al'ummar yana son ta yaba masa ranar mutuwa, yana son ta yi masa addu'a ranar mutuwa, yana son wannan al'umma ta yi ji tausayinsa, ta ɗaga hannu ta nema masa gafara a gurin Allah. To wallahi ya mata adalci kuma ya ji tausayinta, ya mata adalci ya ji tausayinta. Domin an ɗanɗana, kowa ya ɗanɗana. Wannan ya sa cece kucin suka tashi. Ga yadda annabi ya siffanta annabi da sahabbai, ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzan Allah ne. Ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, ruhama'u masu tausayin juna ne a tsakaninsu. Annabi da jagorancinsa da shugabancinsa, kai yanzu da kake binsa da sunan musulmi, Annabi rahmatan bil atfal, a rahama ce akan tausayin yara ƙanana. Yara ƙanana nawa suka rasa uwarsu a wannan abu? Yara ƙanana nawa suka rasa iyayensu? Kuma ba a nuna musu an bi kadu ba, ba a nuna musu an ji tausayi ba. Masu shugabanci, ku ji tsoron Allah, ku tsare jinan ne kamar yadda kuka fara, da gwamnoni da duk wanda yake ƙasar nan, wannan abun ya ishe shi ya zame masa aya. Rahmatun bin nisa, rahama ce annabi ga mata, har ma wasiya yake ta yi akai. Amma a wannan lokacin ake yi wa mata fyaɗe a gaban 'ya'yansu, ake kashe uwarsu a gaban 'ya'yansu, ake yi mata fyaɗe, kuma masu mulkin nan suna kallo kuma sun ƙi yin abin da ya kamata su yi. So zukata fa ana tattara su ne daga abin da aka kyautata wa mutane. Saboda haka ni maganar da nake, ina magana da masu mulki rayayyu, ba wanda ya mutu ba. Wanda ya mutu tasa ta ƙare. Da kai ake magana yanzu, tunda Allah ya baka kuɗin mutane, ya baka dukkan abin da ya kamata kai, to ka ji tausayin wannan al'umma. Ita kuma ranar da ka mutu za ta ji tausayin ka, taimaka addu'a ta gari da fatan alheri. Rahmatan bid-du'afa, annabi rahama ce a jagorancinsa, rahama ce ga raunana, talakawa, miskinai, waɗanda ba su da mai yi musu sai su. Amma yau ka duba tun da aka shiga wannan lamari, ka dubi yadda al'umma take wahala. An ci tafasa, an ci wane ne, mun yi kiraye-kiraye, mun ce su boda su wane ne, duk a buɗe, ba abin da ba mu faɗa ba a wannan guraren. Har ma wasu tillo cewa muke amma daina duk wani aiki a sayo mu al'umma abinci ta ci. Ai duk dan dai ƙarshen muke tunawa, duk ƙarshen muke tunawa. Na ba da kissar wani daga ciki, ko Abdulaziz ko wane ne, wanda bayan abinci Sayyidina Umar yana ɗaukan buhun alkama a kafaɗarsa yana shugaban ƙasa. Irin su Haruna, irin su wane ne da sauransu. A bakin masallaci fa Allah ake cewa Allahumma sqihi min rahiqil maktub, Allah ka shayar da su daga rahiqil maktub wanda Allah ya tanada a gidan aljanna. Talakawa ne suke addu'a akan shugabanninsu saboda tausayi da rahama da rangwame. Kana shugabanci, ka cire wancan, ka cire wancan, ka ɗora wancan, ka karɓi wannan, ka yi wane ne, ka karɓi harajin wannan, ka gallaza ba wannan, ka yi ba wannan. Waɗannan zukatan da kake musu haka, na rantse da Allah ba za su manta ba, wallahi ba za su manta ba. Wa'azi ne yanzu ya samu masu mulki da shugabannin ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu da duk waɗanda suke hulɗa akan dukiyar talaka, waɗanda kuma suka yi ƙememe. Yanzu dai ka duba ko wannan dokar da ake ta magana ta mashin ɗin nan, ta shidan nan, ba irin kiraye-kirayen da ba ba, amma sun yi shiru, ba su ce ma kowa komai ba. Ana ta gaya musu cewa wasu sun shiga wahala, wasu sun wane ne, amma sun zauna sun yi ƙememe. Kuma ka yi magana su ce maka kai opposition ne, kana adawa ne da su, bayan kuma kai ne kake ba musu addu'o'i bayan mutuwarsu. Da me za a tuna ku idan kun mutu? Ba ku ji tausayin al'umma ba, ba ku kalli damuwarsu ba. Sun yi kuka, sun yi kuka, ba ku saurara musu ba. An kashe mutane, an yi duk abin da aka yi. Wallahi shi yasa ƙarshen ba zai yi kyawun ba da ake son yin kyawu. Annabi ya zo rahmatan bil baha'im, hatta dabbobi annabi ya rahama ne a kansu. A jagorancin annabi ba a azabtar da tsuntsuwa. Ya ga an ɗebe 'ya'yanta, ya ce a dawo mata da ita, don ya ga kanta yana ta jujjuyawa, ya ce waye firgita ta a cikin ku tsuntsuwa? Yanzu mata da suka iyaye da aka tafi da 'ya'yansu suna nan, sun yi kukan, sun yi kukan, ba a saurare su ba. Ba haka ba ne? Kuma an ji kukan, ba wai ba a ji ba. Saboda haka wallahi billahi dole ne ya zamanto cewa shugabanci ya ɗauki darasi daga kan shugaban ƙasa. Ku kalli yadda ake ta magana yanzu, wace irin mutuwa ce haka? Ba da shi muke ba, ya tafi, ni ba na magana a kansa, ina magana da wanda yake mulki a yanzu. Shi mai ƙarshensa, mai tanada ma kansa?
Tun da ka kalli abubuwan nan da ake ta yi, kai me ka tanada? Ya kamata ka yi makanka faɗa. Annabi a gwamnatinsa rahmatan bil a'da, hatta abokan gaban annabi, opposition din da ake magana, annabi tausayi yake musu, tausayin su yake yi. Yanzu kai ne zaka zo ka rinka cewa ba dan fatin ku ba ne, dan haka zaka azabtar da su, zaka yi abin da ka ga dama. Har ban wa salaman, har lokacin yaƙi annabi ya ce a ji tausayin tsofaffi, ya ce kar ku kashe tsoho a yaƙi fa, kafiran ne, kar ku kashe tsoho, kar ku kashe mace, kar ku kashe yaro, kar ku yanke musu bishiyoyi, kar ku ɓata musu ruwan sha. Ka dubi tausayi na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk fa wannan kuma fa waɗannan mutanen fa yaƙar annabin suka zo yi, amma annabi ya ce kar a musu waɗannan abubuwa rahmatan, saboda tausayi. Yanzu kai ba wanda ya yake ka, ƴan ƙasar ka ne Allah ya ɗora ka akan su, kai abin da duk kai. So ka ji tausayin kanka da kanka. Kana raye yanzu, kana shugabanci, gwamna kake ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa, na rantse da Allah waɗannan bayin Allah da kake gani, me yasa annabi ya ce wanda duk ya jibinci al'amarin al'umma ta bai ji tausayin su ba, Allah ka matsa masa? Ba annabi ne addu'ar ba? To me zai hana Allah ya matsa masa?
Babu.
Waye isa ya kawar da addu'ar annabi?
Babu.
Saboda haka waɗanda suke kai a yanzu su tabbata sun canza da ganin abin da ya faru akan wannan mutuwar. Rahmatan annabi sallallahu alaihi wasallama bir aramil, annabi rahama ne ga matan da mazajensu suka mutu suka bar su. Annabi yana taimaka musu, har ma cewa as-sa'i alal armala, wanda yi aiki dan ya taimaki irin waɗannan matan, wato za a ba shi ladan jihadi fi sabilillah. Ire-iren waɗannan suna nan sun yi kukan, sun yi kukan, ba ma wai magana ba, an kashe mazajensu ne, an yanka su, sun rasa 'ya'yansu, sun yi kukan, sun yi kukan, ba a ji kukansu ba. Haba jama'a, Ubangiji yana kallo, yana tausayi. Haka nan miskinai, annabi a gwamnatinsa rahmatan bisibiyan, annabi rahama ne akan yara ƙanana, yana da tausayi a kansu. Rahmatan bil khadam, hatta sabant bawa da yake aiki a gidanka, yake maka wanke-wanke ko yake maka wasu abubuwa, annabi rahama ne a kansa, bai yadda azabtar da shi ba. Rahmatan bil aitam, marayu. Rahmatan bi ummatihi khassa, annabi rahama ce ga al'ummarsa a keɓance. Rahmatan bin nasi amma, gaba ɗaya mutane annabi tausayin su yake. Rahmatan bil hayawan, yana da tausayi akan dabbobi. Amma ka dubi yau halin da muke ciki, ka dubi kuɗi da ake samu a ƙasar nan, ka dubi hanyoyi, ka dubi yadda ake kashe mutane, ka dubi yadda tsada ta baibaye mutane, ka dubi yadda al'amura. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi Allah ya ce zan ji tausayin su. Irhamu man fil ard, ku ji tausayin talakawanku, yarhamukum man fis sama, wanda yake sama da ku zai ji tausayin ku. Ku ji tsoron Allah ya ku shugabanni, wannan mutuwar ta zame muku wa'azi, kuma ku canza hali, ku nuna ma al'umma tausayi, domin mutuwa Allah yana yin ta ne dan na kusa ya wa'azantu. Shugaban ƙasa, ko baka jin Hausa a fassara maka, wallahi tallahi yadda wannan ya tafi zaka tafi. Gwamna, yadda duk ƴan uwan gwamnoni suka mutu zaka tafi. Ka nuna tausayi da jin kai akan al'ummarka da rangwanta musu, sai Allah ya ji naka tausayi. Amma ba zai yi ka gallaza ma al'umma, ka kuntata musu saboda kana mulki. Abu yana cutar da su, suna kuka, suna gaya maka, ba za ka daina ba, ci gaba kake yi. So kada ka ɗauka waccan addu'ar ta annabi ba za ta shafe ka ba. Da haka wannan wa'azi ne wadda mutuwar nan ta jawo, kuma kowa ya gani. Yanzu irin abubuwan da suke yawo, ku ne 'yan social media, abubuwan da suke yawo, idan wasu ba gaskiya suke faɗi ba ma dai wasu suna da haƙƙi. Saboda haka wannan wa'azi ne ya ishe ka ka gyara. Wallahi ya ishe ka kai gyara. Ka gyara tunda kana kai, kana da dama yadda za ka gyara. Gwamna kake, duk gwamnonin ƙasar nan ba wanda bai ji wannan abun ba, ko ba wanda baya ganin abin da yake faruwa a yanzu. To wa'azi ne, ku gyara, Ku ji tausayin al'ummar ku sai Allah ya ji tausayin ku. Amma na rantse da Allah, in kuka ci gaba da gallaza ma wannan al'umma, wallahi Allah ba zai tausaya muku ba. Kuma Allah ba zai saka zukatan mutane su karɓe ku ba. Kuma hatta addu'o'in da ake ta nema na alheri, Allah ba zai sa zukatan mutane su muku ba. To ina ne za a je? Saboda kun ƙi ƙasa, kun yi ƙememe, kun zauna. Dan haka babu tausayawa, zai zama ba tausayi a cikin zukata. So ka ji tausayin na ƙasa da kai, sai Allah ya ji tausayinka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Wannan shine nasiha ce ga gwamnoni, nasiha ce ga shugaban ƙasa, nasiha ce ga 'yan majalisa waɗanda suke sakawa su kulla su kunce. Su ne masu haɗa dokoki, su ne masu yin komai. Talakawa suna cikin wahala, ga abin da yake faruwa kuma kun fara gani, kun fara gani. Saboda ka duk wanda yake son makwancinsa ya kyawu kuma a raka shi da kyawun addu'o'i, to shi ba ya gyara ya ji tausayin al'umma. Wannan shine.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi akan makallau da wannan matashiya. Allah ji kan waɗanda suka rasu.
Amin.
Allah ya gafarta musu ya sa sun huta. 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren a wannan rana. Mai kira mu na farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke magana daga ina?
Kana magana da Alhaji Idris ne daga tudun wadan Fantami.
Na'am.
Abubakar ya da kai da Malam Adamu da Koro, Ubangiji Allah ya kan iyaye, Allah kuma ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya kan iyaye mu da rahama.
Amin malam.
Mala Adamu da Koro, hudubar Juma'a da kai ranar Juma'a, akwai baki da Allah ya kawo su daga jihar Yobe, kaɗan daga cikin wanda suke sauraron ka.
Na'am.
Sai daga ciki shi ne ya taɓa turo min tambaya, na taɓa maka tambaya kamar wata 3 ko 4 da suke kan kuɗin albashi da yake ci.
Na'am.
Wa wannan huɗuba da kai kan wannan abun da ya faru, duk da baka kira shugaban ƙasa ba a huɗubar ka. Shi gaskiyar magana da ya koma ya gaya ma ya zo shi ya tuba da aikin gwamnati ma ya yi ritaya ya ajiye, saboda ya tabbatar ba zai gama lafiya ba. Tare ya nemi wata sana'a ya riƙe, sai ya rufa kansa a ya koma ga Allah. Sai kenan.
Na'am.
Sannan abu na biyu, wallahi malam, wallahi mutanen da suke sauraron ku da kai da Abubakar Yahaya, wallahi kai kanka baka san yawan mutanen ba. Daga sassan gurare daban-daban. Wannan tsayuwa da kai da kafafuwanka, Ubangiji Allah ya sa a koma lahira da wannan tsayuwa da aka yi.
Amin, muna godiya.
Ne shigowa da na yi don muku fatan alheri.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode. Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Masha Allah, irin wannan shaidan dama ita ake nema domin a samu mafita. 07068642263 za a kira domin yin tambaya kamar yadda aka saba a cikin zauren a wannan rana. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. To. Hello. To ya dai yau kuma wayan tana so ta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, ke magana daga ina?
Malam Abubakar ya ce da Sheikh Malam Adamu da Koro, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Allah Ubangiji ya kan ma'aikata, Allah ya sa gama lafiya.
Amin ya Allah.
Allah muna muka addu'a marar adadi. Wannan ba matashiya ba ta sunanta sun hajja.
Gaskiya ne.
Allah hakika wannan faɗi yaro faɗi babba. Allah Ubangiji ya sa su ji kuma su gyara.
Amin, amin.
Da waɗanda suke sa doka su sai kaman ba su ba, kaman ba da su aka yi ba. Da waɗanda suke sa haraji sai kamar ba da ba san an yi ba. Sauran matsaloli da mutane suke ciki, duk wanda ya yi muna ƙara yin addu'a malam Allah Ubangiji shi ma yadda ya masa mun Allah ya wanke masa.
Amin.
Waɗanda duk ya gyara Allah Ubangiji ya duka sai kuma ya je musu dukkanin kasuwanci.
Amin. Amin.
Malam muna maka fatan alkhairi.
To muna godiya.
Allah Ubangiji ya kan ma'aikata. Sai da Abubakar Allah ya saka
Muna godiya. Amin, amin.
Allah ya sa gama lafiya. Mai magana kuma da Ahmad.
Adalla.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Alam fatan alkhairi gare ka kai da Abubakar Yahaya, wannan gudunmawa da ake bayarwa kamar yadda kullum mun shigo muke fatan alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin.
Muna godiya.
Allah sa a gama da duniya lafiya.
Amin, muna godiya.
Amin ya Allah.
Magana naku ne har abada, Alhaji Sahil mai takalma kashi ya gina wahala. Ina kiran ku daga nan babbar kasuwar Gombe.
Muna godiya.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Alhaji Abubakar.
Madalla.
Sanya albarka.
Amin. Amin. Asha.
To malam, wannan kuɗi da aka yi gaskiya Allah ya sa da kunnuwan wannan shugabanni duka buɗe yake.
Amin ya Allah.
Saboda wannan kuɗi da aka yi, mu da ba ya irin wannan shugabancin mu kowa da yancinsa.
Na'am.
Dan ba iya su ba.
Kwarai da gaske.
Ne gaba ɗaya.
Kwarai da gaske, wannan haka ne.
Allah ya ba mu ikon ci, amma gaskiya irin nasu kamar yadda reshe da yawa. Allah Ubangiji muna musu addu'a dan gaskiya lahiran nan kam yasa in har ba a kiyaye din ba sai abun ya zama fitina ran tashin kiyama, amma Allah ya ba su ikon gyarawa sosai.
Amin, amin.
Amin.
Saboda malam, kaman hadisin da yake magana, ma minkum illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman.
Na'am.
To mutum zai tuna fa Ubangiji fa yana nan yana jiran sa wannan ranar, har ana mutum yana tunanin irin wannan abun, ya san wannan ranar dole za ta zo.
Kwarai da gaske.
Ya Allah, kamar yadda malam kake wannan fadakarwa, Allah Ubangiji ya sa su dubi mu jama'an su da irin rahama, mu ma mu samu sauƙi, dan gaskiya ana cikin matsaloli sosai.
Kwarai da gaske.
Sai tambayar zan yi malam.
Na'am.
Game da sallah, na taɓa shigo na yi wannan tambayan.
Na'am.
Malam, game da sallah.
Na'am.
Gaskiya ta taɓa wata tambaya game da sallah, na wani lokaci na taɓa samun sallah mai raka'a huɗu.
Na'am.
Ni raka ɗaya kawai aka tsere mana, akwai wanda shi kuma raka uku aka tsere masa.
Na'am.
To ni mai raka ɗaya, na kai zan fita raka ɗaya, amma kafin har wannan mai raka wanda zai fita raka uku malam.
Na'am.
Sai ga shi ina kafin na tana sallama, sai ga shi har ya tattare shi ya gama ya kammala wannan raka uku nasa gaba ɗaya.
Na'am.
Ya tashi ya tafi, ni lokacin nake ƙoƙarin yin sallama.
Na'am.
Sai nake dubawa nutsuwa ne babu a cikin sallan ko gaggawa ne ko kuma malam wani lokacin wayansu ba sa karatu ne ma kawai suna rubutu da su Wani su dan ja hankali akan wannan masu gaggawan sallan malam.
Abin da ba ka yi tunani ba.
Lafiya.
To wannan yana da
Na ku ne Alhaji Sai mai takalma kashi ya sunan mawara daga nan babbar kasuwar gwamnati. Tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske, amma in masu noman sun ji ka za su ce noma ya fi kashi wahala.
muna godiya, Allah ya saka da alheri. Wato kamar yadda ya faɗa, wallahi shugabannin nan ƙaunarsu muke, shi yasa muke ma faɗan irin waɗannan maganganu saboda kowa ya zo ya gyara. Babu shakka kamar yadda ya faɗa, kowa Allah zai tambaye shi, amma fa na shugabancin nan ya fi yawa.
Ya fi yawa ƙwarai da gaske.
Saboda kai yanzu kaga watakila shagon ka za a tambaya ko gidanka ko matarka ko iyalanka, su ne kaɗai wanda kuma su suka fi sauƙin ma in ka mutu su yafe maka.
Ba su da yawa.
Ba su da yawa kuma za su iya yafe maka saboda albarkacin kama da suke ci da yawa. To amma fa ƙasa ko jiha kana mallakarta, kuma duk kuɗin da aka baka na mutane ne da naka kuma a ciki, kana da naka kasan, amma duk talakawa suna da haƙƙin ka musu abin da ya kamata da kuɗin.
Kason kuma iri ɗaya ne da naka da na kowa.
Da naka da nasu haƙƙoƙi ne kawai a ciki. To kaga mai shago fa duk dukiyar tasa ce, tasa ce a cikin shagon.
Mallakinsa.
Mallakinsa ne kawai, sai wanda ya ɗauka aiki ya saka. A nan kuma in ya sauke masa haƙƙinsa shikenan, ai ba kare bin da mu. To amma wannan fa duka nauyin da mai lafiya da marar lafiya da jahili da aka ce ka bashi ilimi da wane ne da duk wanda ka sani yana da haƙƙi a kanka. To yanzu dan Allah in ba a fito an gaya maka ba, ai ina ganin ba a taimake ka ba. Wallahi shi yasa kawai dole ne a faɗi maganar, ba ta da daɗi, ba za su ji daɗi ba, amma dole ne sai an faɗa don su zamanto ya faɗakar da su saboda su sauke haƙƙin da yake kansu. Ai muna karantawa tarihi wasu magabata suna kuka da sauransu, kuma ko a irin wannan ƙasar an ga waɗanda suka shugabancin ba su ma ajiye kuɗin komai ba, sun tafi, kuma ba wanda ya isa yanzu ya ɗauko hotonsu ya kafa ya ci musu mutunci. Yanzu ka iya ɗauko hoton Sardauna ka baka yi maganganu irin wannan, ko irin su Tafawa Balewa, ba shugabanci suka yi ba? Ai duk sun shugabanci ƙasar, amma ina gaya maka har yau ba wanda zai ɗauko hotonsu ya saka ya ci musu mutunci ya ce kaza da kaza. To shi ne muke ba da misali da shugabanci yanzu ya sani Wallahi yana iya nema ma kansa mutunci, yana kuma iya wulaƙanta kansa, ya jawo ma kansa duk munanan maganganun da za a yi, yana kuma iya jawo ma kansa dukkan alherin da yake son ya jawo ma kansa, saboda in ya sauke haƙƙi ba abin da Allah ba zai ba. Don haka wannan shine yasa muka ce wa'azi ne, amma wanda ya mutu wannan ya riga da ya mutu, kuma al'amarinsa yana wajen Allah, kuma shi Allah da ya ce sai ya yi hisabi, to ba wanda zai hana shi. Saboda haka dole ka bar mu Allah wannan al'amarin. Yawa, in ba za ka yafe ba, ja bakinka kai shiru.
Shikenan.
Eh, in addu'a za ka masa, kai masa, in ba za ka masa ba, ja bakinka kai shiru.
In ka yafe kuma shikenan.
Amma kada mutuwar sama ta sa ka ka ɗauki zunubin da kai ma za kuma in ka je za a tsaye da kai da shi.
A nan ma kuma.
Eh, a nan ma wata matsala ta sake fasowa. Kar ka yi wannan, ka yi zagi ko ka yi wani, a'a, kar ka yi wannan, annabi ya hana ka, ya ce kar ka yi. Kai dai kawai in ba za ka yafe ba, ja bakinka kai shiru. Amma yawa idan ka wuce iyaka, to sai a je kuma a sake tsayar da kai da shi, saboda watakila ka tsine masa, ka la'ance shi, ka yi wane ne.
Kar garin neman haƙƙinka kuma ka ɗaura kanka wani abu.
To shi ai Ubangiji da gaske yake, laysa bi zallamin, ba azalimi ba ne, sai ya hukunta kowa. So shi yasa jan bakin ka ma kai shiru shine yafi maka alheri.
To, akwai aiki fa to, gaskiya.
Akwai aiki ai, shi yasa annabi ya ce, shi yasa annabi ya ce kada ka zagi wanda ya mutu, kada ka zage shi.
Yanzu talakawan ma ba su jira bakin su ba.
Kai dai in za ka faɗi wani abu na alheri ka faɗa, ba za ka faɗa ba ja bakin ka kai shiru. Wannan kai da kuma Ubangiji ba kai ka sa shi ba, dama ya yi alƙawarin zai yi hisabin ne, duk zai yi hisabin. To sai kamar yadda ya tambaya cewa lalle lalle shi ya samu raka'a ɗaya ne, ai raka'a uku ya samu, wani kuma ɗaya ya samu, amma a wajen ramawa mai raka'a uku ya riga shi har ya gama ya tattara ya fita.
Raka uku. Ya tashi ya fita.
Ana samun irin wannan ƙalubalen da wasu suke da shi, amma dai mutum ya sani cewa duk gaggawarsa ga sallah ya cika mata wajibanta, ya cika mata sunnoninta, ya cika mata mustahabbanta, saboda annabi yana takaita sallah musamman idan yana jan sallah saboda tausayawa marar lafiya da mai uzuri da kuma wanda ya tsufa. To amma duk da haka ɗaya daga cikin sahabbansa yake cewa ban taɓa ganin wanda yake takaita sallah ba ta tsawo kuma ya cika mata komai irin manzo Allah ba.
Ina da sallah.
Saboda kada ka zamanto cewa kawai gaggawa ya sa ka watakila ba kai karatu ba, ko kana karatun ka haɗe wasu ma harufan ka yuce, ko kuma a'a ruku'un ka bai cika ba ka ɗaga wasu abubuwa dai. Ya zamanto fa lalle ka sani cewa sallah tana yin addu'a akan wanda ya yi ta da kyau, kuma tana yin addu'a akan wanda ya yi ta mummuna. Akwai addu'ar da take yi cewa wannan ya kiyaye ni, ya zo da ni akan ka'idoji, Allah shi ma ka kiyaye shi kamar yadda ya kiyaye ni. Wannan kuma ya tozarta ni, ya Allah ina roƙonka ka tozarta shi irin yadda ya tozarta ni.
Ita sallah ce za ta yi wannan addu'a.
Ita sallar kanta ne take addu'a, kuma mala'iku suna naɗe ta kamar tsumman riga, idan ka juya za ka fita sai su maka maka ita a baya.
La hawla.
Yi gaba, ba a karɓa ba. To saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Wannan sallar ita ce tattalin arzikinka, ita ce farkon abin da za a tambaye ka, ita ce imaduddin, tushen addinin, ita ce kuma ake hisabi idan ta yi kyawu duk sauran ayyuka za su yi kyawu, ita ce in ba ta yi kyawu ba duk sauran ayyukan ka ba za a karɓa ba.
Ƙwarai da.
Kada ka yi sakaci, kada ka yi sakaci, kada ka yi sakaci ko ka yi wasa, kada ka yi wasa da ita. Ka yi ƙoƙarin ka cika ta kuma ka san ta sani na haƙiƙa, kuma ka yi ta yadda ake da buƙata, domin ita ce gatanka a lahira. Duk wani mukami da kake da shi, da duk wata gaggawa da kake da shi, da duk wani abu da ka sani ba sa iya taimakon ka idan ka mutu. Wannan sallar ita ce farkon abin da za ta taimake ka. Saboda haka a tsaya a kyautata ta domin a samu sauƙi.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah Abubakar, barka da rana.
Barka da ke magana daga ina?
Fata alheri a gare ku. Tana da Aminu.
Aminu daga ina?
Ina gaida daga Federal Locus.
Na'am, ina tambayar ka muje.
Eh, tambaya ta shine wancan satin akwai wanda ya bugo yi tambaya akan game da kiran sallan as-salatu. Akan wasu suna kiran farko a salatu, wasu kuma kira na biyu. To ina son sani wanne ya fi cancanta a yi. A kira a salatu a kiran sallah na biyu ne ko kuma a kira shi a kiran farkon?
Na'am.
Eh, na gode, a tashi lafiya, a gaishe da malam.
To madalla.
Idan malamai suka shiga saɓani, to sai mun tara hadisan sannan mu ga ƙaulun rajih. Dole ɓangarorin sai ka tattara su. Akwai aljam'u bainal hadisai.
Ka tara hadisan sannan ka yi jam'i, kuma kowanne ka ɗaga dalilinsa sannan ka ba da ƙaunin rajih. Wannan aiki ne babba wanda malamai ne waɗanda suka cika suka tumbatsa a wajen ilimi suke wannan.
yi
Sa'an nan kuma idan duk maganganun daga annabi suka fito, kafin ka yi karambanin cewa wannan ya fi wannan, to sai ka bi maganganun, saboda wanda ya faɗi maganganun ɗaya ne, ba za ka fifita waccar ba akan wannan sai in ka samu dalili. Ko dai a ce maka wannan annabi ya mutu ne yana yi har ƙarshen rayuwarsa, wannan kuma kila ya fara ne amma bai ba ƙare ba sai aka samu nasir da mansukh. Duka akwai wannan, akwai waɗannan abubuwa. Amma bai idan ka tafi haramin Makka misali, ba sa kiran as-salatu a na farko sai a na ƙarshe. Haka idan ka tafi haramin Madina, shi ma ba a kiran as-salatu a farko sai an zo na ƙarshe alfijir ya keto. To wannan su abin da suka tafi a kai kenan suke tafiya a kansa. Kuma galibi dama yawanci anan abin da ake kenan. To idan za ka bi majority ne sai ka ce wannan shi ne ya fi. To amma kuma idan ka bi wasu maganganu sai ga cewa ana as-salatu ne dan me? Dan A tashi a yi sallah, amma shi karan kansa kiran sallan kansa a tashi a yi sallah ne.
a yi sallah. Na wannan
ko ka sa as-salatu ko baka saka as-salatu ba, shi kansa kiran sallar yana nuna maka cewa abin nan sallar. Sai dai wasu malamai tambayar da suke yi shi ne cewa yanzu wanda ya kira sallah a ƙarfe 4 ya salam.
An za yi mana afuwa saboda yar katsewa da aka ji yayin da malam yake cikin jawabi da kuma amsa tambayar mai kiran sallah. Kar makalla kana cikin magana.
Yawa, to kamar yadda na faɗi shine a kasuwa ce gida biyu, amma dai abin da aka fi ganin cewa ya abin nan shine as-salatu a ƙarshe. Su malamai suna kallon cewa idan mai ƙarfe 4 ya kira sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm, inda mutane za su fito za a yi sallar, so ba za a yi ba ko, saboda lokacin ta ma bai Yawa, kuma an ba da dama a kira sallar asuba lokacin ta bai yi ba.
cika ba.
Yayin da kuma aka ce as-salatu khairun minan nawm, wannan ita ce tafi cewa ma hatta masu yin sahur a wannan lokacin suke ajiye sahur ɗinsu, ba sa iya ajiye wancan. Kuma wannan shine daidai lokacin da za ka fito A yi sallah.
kuma a yi sallah.
Wannan shi yasa za ka ga mutanen Madina da mutanen haramin Makka da kuma ma wasu daga nan ɗin ma duka, ina ganin kamar mafiya rinjaye ko anan ma masu as-salatu a ƙarshe su ne suka
fi yawa.
Suka fi yawa. Wallahu ta'ala alam.
Na'am, to muna godiya a karmakallahu da wannan tambayan da wannan bayani akan wannan matsala, da fatan ba shi kaɗai wanda ya tambayan ba, har ma wanda yake da ɗan wani wannan akai shi ma ya samu ilimi ya kuma wato amfana da abin da ya ji. Za mu ɗauki kira ɗaya wadda da kuma haka zaure za mu dakata a cikin shirin saboda lokacin ya riga ya karatu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. To, kira kiran da na ce ma kuma ya riga ya na kama shi kuma ya. Assalamu alaikum. Hello. To, lokacin namu ma ya riga ya. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. To, abun ya zo ƙarshe kuma. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina?
Adamu Gama da ne yake magana.
To a gurguje, lokacin namu ma ya ƙare.
Masha Allah, tambayar nan dama a taƙaice ne. Ina hukuncin ga masu misali malamai sun haramta cewa ko kuma in ce annabi ya ce kada a faɗi mummunan kalamai ga akan wanda ya mutu, sai a faɗi alkhairi a kansa. To sai kaga mutane har ma zagi kiri-kiri, har ma suke tsinuwa mata tabbata kan wane ma bayan kuma ya rasu, kuma sai su kafa hujjoji da wasu hadisai da ma ayoyin Alƙur'ani kuma a matsayin na hujjansu ne, sakamakon wataƙila ma aƙida ne ta bambanta su a lokacin da mutum yake gudanar da mulkinsa har aka samu rasa rayuka. To bayan da ya rasu sai suka dinga cewa tsinuwa ya tabbata a kansa, suka kafa hujjojinsu da ayoyi da hadisansu.
Gama daɗi, Ban katse ka ba, gama daɗi, ka saurare mutum farko?
A'a, yanzu na kunna rediyo ma.
Yawwa, to ina ga shi yasa kai wannan tambayan, domin a kai kwata-kwata ma shirin ya ɗoru kafin ma mu fara ɗaukan waya. Shine jawabin da malam ya yi a farko.
Na'am, To na'am, sannan a taƙaice na ƙarshe, misali alwala a banɗaki. Mutum ya yi alwala a banɗaki, akwai addu'ar da ake yi, ashhadu an la ilaha illallah, to amma ma a cikin banɗaki akwai dama kai wannan addu'ar?
Na'am.
To wannan dai kamar yadda shi ya ambata shi, Allah dai ya gayyaci mutane gaba ɗaya ce wal afina anin nas, masu yafiya ga mutane ne su mu'minai. Saboda haka ina ganin kawai kamar yadda na ambata ne, kana da haƙƙi ka yafe, kana da haƙƙin kuma ka ce wannan naka ne duka. Ba abu ne wanda za mu tsaya mu yi ta magana akan wasu mutane. Ba na son magana akan wasu mutane don sun ce kaza sun ce kaza.
Na'am.
Amma dai kawai kowa ya tabbata abin da zai yi zai fitar da shi a gun Allah.
Na'am.
Ni wannan shine abin da zan faɗa. Duk abin da za ka yi to ka yi shi in Allah ya tambaye ka kana da dalili.
Mafita.
Amma kada ka yi abin da baka da mafita a kansa.
Na'am.
To kuma sannan ka kiyaye ma kanka na wani mutum da ba za ka iya samun damar ku haɗu ba, ka ɗauki wani abu nasa ka yi wata magana a kansa wadda kuma watakila Allah ne zai tsaye da ku gaba ɗaya muku magana. So wannan babbar matsala ce wadda ya kamata, shi yasa annabi ma gaba ɗaya ce kar ku zagi mamata, saboda sun riga sun tafi kan abin da suka gabatar. Wannan ka'idar ya kamata a aje. Kuma masu sharhi ma da suka zo akan wannan cewa suka hatta gawar kafiri kar ka zage ta, kawai ka bari ya tafi, ka kama bakin ka kawai ka je kai abin da kai za ka yi don ya fitar da kai. Innama al-maqsudu mun kashe shi saboda kai ka wa'azantu. In baka wa'azantu ba, ci gaba da abin da duk kake ta yi. Wannan shine abin da ake nema a wajenka, ka ɗauke ta wa'azi. Shi yasa na fara da cewa in malanta kake ji an kashe ɗan uwanka ya kamata ka wa'azantu. In tsabar jahilci kake ji an kashe ɗan uwanka wanda yake jahili ya kamata ka wa'azantu. In gwamnati kake ya kamata ka sani, in shugaban ƙasa kake, ko ma dai menene, Allah ya kashe ɗaiɗaiku don yi wa'azi ma ɗaiɗaiku, kowa ya gani. Saboda haka to kai ka gyara kanka mana. Ai ba zagi ba zikirin Allah ba ne balle a ce dole sai ka yi shi. Ba ba zikirin Allah ba ne balle a ce sai ka yi shi. Hasali ma abin da ake nema shine la tasubbanna ahadan. Shi annabi kwarar ma ya fito ce kar ka zagi ma kowa, ba wai mataccen ba, kowa ya ma kar ka zage shi, saboda ka tsira da kanka. Man samata naja, annabi cewa wanda ya shiru ya huta.
Gaskiya ne.
To sai batun addu'a da ya magana ko abin nan, shi ban ɗaki gaskiya ba a ambaton sunan Allah a ciki. Shi yasa ko addu'ar da ake ta shiga ban ɗaki kafin a shiga ake. Idan ka zo za ka shiga ne sai ka yi ta kafin ka shiga. So idan ka shiga ciki ka rufe, lokacin da kai alwala ka fito sai ka ambaci Ubangijinka. Wannan ashhadu din da za ka yi ba laifi ka yi shi idan ka gama alwala ka fito, ba matsala ba ce.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa, sannan kuma kamar yadda muka faɗa mai as-salatu, gaskiya mafi yarin jayin malamai sun tafi a zuwa as-salatu a kiran sa kira na biyu ake yin sa, ba na farko ba, wanda daga shi sai yin sallah.
Na biyu wanda daga shi sai sallah. Na'am. Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske a karamar Allah, Allah saka alkhairi da lokacinka kan wannan batu. A madadin kowa da kowa, musamman malam ɗin da kuma Fatima Shehu da Satan da ku, sunana Abubakar Yahaya. Dan shirya na gabata nake fatan za mu tara da kowane makon ta cikin sabon shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.